Ta gaskiya, abin da ya kama gaban wannan kotu shine muna da ƙorafi kan wani Abubakar Ibrahim wanda aka fi sani da G-Fresh Al'amin.
Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna game da batun G-Fresh da Sadiya Haruna. Tsawon lokaci ana ta kace na ce game da lamarin waɗannan bayan Allah, ba mu ce komai ba. Asali ma G-Fresh ya yi abubuwa da yawa waɗanda suka yi trending a social media, amma ba mu taɓa magana a kansa ba. Cikin ikon Allah sai a wannan karan za mu tattauna game da batun. Duba da abubuwan da shi G yake yi a kafafen sadarwa na zamani, musamman a shafinsa na TikTok, abubuwa ne da suka ci karo da kwarjini da kamala ta ɗan adam a addinance da kuma al'adance. Hakan ce ta samu mun fiye bibiyar al'amarinsa wanda za mu ɗauko mu ce za mu yi magana a kai ba. Da farko muna roƙon Allah subhanahu wataala da shirye da shi. Allah shirye shi daina yin waɗannan abubuwa, domin abubuwa ne da suka ci karo da ɗabi'a ta ɗan adam a addinance da kuma al'adance. Yana da matuƙar kyau mutum ya san mutuncin kansa, ya san ƙimar kansa. Idan yau baka da kowa, gobe wataƙila za ka yi kowa. Yau kai saurayi ne a gidanku, gobe kuma kai ne uba, kana da 'ya'ya samari da 'yan mata a gidanka. Yau kai ne sirikin wani kake zuwa ka nemi aure, to wata ran wani ne zai riƙe ka a matsayin siriki yana neman auren 'yarka. Ya za ka da irin waɗannan bidiyoyi da kake zuwa social media ka riƙa bayyana abin da ya dace da abin da bai dace ba? Daka da farko muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirye shi ya kuma sa yawa kansa faɗa, musamman bayan kunna kan wannan fitina da yake ciki, akan ya kama kansa ya nutsu. Na biyu, na taɓa cin karo da bidiyon G-Fresh da jimawa yana wasa da sallah, inda ya sallar wasa kuma har ta kai ga Hizba sun gayyace shi ofishinsu, na ma ba mu samu mun yi magana ba. Akan wannan qadiya da muna so mu ja hankalin dukkan wani ɗan adam da yake kallon mu a yanzu, ba wai iya G-Fresh ba, mu sani cewa sallah ita ce tushe na addinin musulunci. Duk wanda ba sallah dai kafiri ne. Duk inda ya kai da jingina iya Hausa, duk inda ya kai da iya Hausa, to ai akwai su Abu Jahal da su Abu Lahab, ƙwararru ne a Larabci amma kuma kafirai ne. Domin abin da yake ɗiban wasu a cikin addinin su, idan suna cikin wani society da mafi yawan wannan wato al'ummar su suka kasance a musulmai ne, to sai suke zaton cewa tunda suna al'adu irin na wannan al'ummar, misali bari mu ɗauko Larabawa, Balarabe zai ga cewa yana magana da harshen Larabci, zai sa jallabiya ya rawani irin wanda Larabawa suke yi, duk wani abu na al'adar Larabawa yana yi. To amma kuma addini bai damu ba, sallah bata damu ba, bai ɗauke ta da muhimmanci ba. To wannan yaran da ya iya babu amfani da zai masa ranar kiyama. To idan Larabci bai amfane ka ba, Hausa ka ba za ta amfane ka ba, balle Turanci da dama ba yaran ka ba ne. Da haka jin kanka a matsayinka na mutum, wannan ba zai baka yancin ka tsira na gobe alkiyama ba. Jin kanka a matsayinka na Balarabe ko Bahaushe ko kuma kana zaune a society da kaza da kaza, ba ruwan Allah da wannan abin da Allah zai duba me ka je masa da shi. To saboda haka dole ne mutum ya kiyaye Allah subhanahu wataala, a yi ƙoƙari a gyara alaka da Allah. Sallah ita ce ginshiki da wannan addinin, ba ce da za a yi wasa da ita ba. Duk wanda baya sallah, duk wanda ba sallah, ko da yana cewa la ilaha illallah, yana mutuwa wuta zai tafi. Kuma mafi yawan malamai sun tabbatar da kafirci a kansa, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a bainar rajul wa bainar shirki wal kufri tarku salah. Bambanci tsakanin musulmi da kafirci da shirka shine barin sallah. Da haka duk wanda baya sallah kafiri ne, arne ne, ba shi da maraba da wanda yake rataye cross ya je coci, ya so ko ya ki, ko da na riya cewa shi masoyin annabi ne. Da haka wajibi ne mutane su ba sallah muhimmanci, ita ce farkon abin da Allah zai tambaye su ranar gobe alkiyama. Abu na uku shine batun rikicinsa da matarsa wacce ake cewa Sadiya Haruna. Ba shakka abubuwa ne suka faru waɗanda ba su yi wa mutane daɗi ba, yanda aka faru abin gari-gari. Zai zo shi da ita su fara maganganu da hirarraki, ana live stream, wani lokacin ka gansu a mota, wani lokacin ka gansu a zaune, wani lokacin ka ana rawa. Duka waɗannan abubuwan sun saba al'adar mu da addinin mu. Mutum ya riƙa nuna matar da zai aura a duniya kafin auren da kuma bayan auren, ta yadda za a iya ganin ta a wata shiga a ga kwalliyarta, abu ne da bai dace ba. Akwai wani lokaci da ta taɓa cin karo da kilif ɗinsa, suna cikin mota shi da ita, yana cewa ita sayyada ta ainihin tana zuba yabo, shi kuma yana daga baya yana zuba rafin, wanda ina kallon wannan abin da ya masa fassara. Wani zai ɗauka cewa ita tana yabo shi yana kiɗa, amma maganar na ma fassara ta a lokacin wani abu ake nufi na batsa. Allah ya kyauta, domin duk Bahaushe ya san Hausa, ya san duk wata murɗa-murɗa da wani zaurance da za a yi a cikin yarensa. To ire-iren waɗannan abubuwa da suka saba wa mutunci, suka saba wa hankali, bai dace a ce ɗan adam yana yin su ba. To haka suka yi ta abin su har al'amarin ya zo ya kai ga an ce an yi aure. A wajen ɗaurin auren da aka yi abubuwan da suka saba wa addini da al'ada.
Ya kama bakinta a bainar jama'a ya tsotsa. Suka yi rungume rungume, wanda dukkan wannan abubuwa ne da suke rusa tarbiyya. Misali, idan ya ce matarsa ce, to akwai wasu balagaggu a gefe ba su da aure, in sun kalla za a motsa musu sha'awa a jefa su cikin sabon Allah. Akwai yara ƙanana masu tasowa za su iya kalla su sha'awa aikata alfasha, ba ma za su fahimci aure akai ba. Duk ɗan adam ya kalli namiji da mace a irin wannan yanayin, wani abu na fitina yana iya ɗarsuwa a zuciyarsa. Amma dai ba su kiyaye irin waɗannan abubuwan ba, haka aka yi auren a wannan yanayin. Bayan an yi auren, maimakon a ji su shiru sun je can suna rayuwarsu suna bautawa Allah, sai suka dawo duk abin da ya shafi rayuwarsu suka ci gaba da yi a social media. Kai ka ce social media shine dandarya ta gidansu, kai ka ce gabaki ɗaya mutanen duniya 'yan cikin gidan ne, duk abin da za a yi a cikin gidan a gaban duniya ake yi. Wannan shine kuskure na farko da shi G-Fresh, wanda ake ce masa Al'amin G-Fresh, da kes ɗinsu duk muna biye muna ganin abubuwa suna faruwa. To Allah ne bai sa mun yi magana akai ba. Da kes ɗinsa da ƙanansa mai kundin shahara Al'amin, da kes ɗin cewa sunansa ne ba sunansa ba ne, duk waɗannan abubuwa sun faru. Abin da nake so in kai gare shi, ɗauko rayuwarsa ya saka ta a social media, komai da komai sai an gani, har da alaƙarsa da mata. Wanda shine kuskure na farko da ya tafka, ita ma ta tafka da ta biye masa suka tafi akan. Mafi munin abin da suka yi a social media shine wasa da lamarin aure. Duk abin da zai sa a yi Allah wadai da su, a soke su, a ce bai dace a yi wa aure wannan ba, tozarta aure ne mutum ya ɗauko matarsa a social media ya riƙa irin wannan abin, sun yi ba tare da sun damu ba. Rana ɗaya kwatsam sai muka ji maganganu sun fara fitowa, sun rabu, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ana ta yaɗa a social media. Kasancewa mutane gaba ɗaya yanzu an zama alƙarya guda, duk abin da yake faruwa a social media kusan kowa sai ya ji, kana da ra'ayi ko baka da ra'ayi. Aka zo ana ta abubuwa cewa matarsa ta gudu ta bar shi, matarsa tana cin abinci da wani, shi ba ta ci da shi, har ta kai ga an ce an zargi wani. Ana zargin yana alaƙa, ma'ana ta ci amanarsa, ana zargin tana lalata da wani, wato wanda ba mijinta ba, wanda hakan ya kai su ga zuwa ga hukumar Hizba. Har ƙarshe kuma zuwa yanzu abin ya kai su ga shi kansa G-Fresh an gurfanar da shi. Daga nan abin nasu ya munin da har ta kai ga sun kes ɗin ya je gaban hukumar Hizba, wanda ƙarshe aka rufe shi wancan da aka ce ana zargi. To yau kuma da safen nan muka Freedom Radio sun saki wani bidiyo cewa shi ma wancan ɗin wanda ake zargin yana neman ita matar G-Fresh ya shigar da shi ƙara akan ya ɓata masa suna, inda lauyan sa ya fito ya bayani cikin minti 2 da 'yan daƙiƙu.
Kotun shari'ar Musulunci ta kasuwa da ke Shahuci, ƙarƙashin mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya, ta nemi mawaƙin nan kuma ɗan TikTok Al'amin G-Fresh da ya bayyana a gabanta a ranar Talata 29 ga watan Satumban da muke ciki. Wani mai suna Abba Ado Baba ne ya ƙararsa bisa zargin ya ɓata masa suna. Amma a zaman kotun na Talata 19 ga watan Satumba, lauyan G-Fresh Barista Salihu Kududdufawa ya shaida wa kotun cewa Al'amin ba shi da lafiya. Sai dai lauyan mai ƙara Barista Abdullahi Tijjani Ibrahim ya suka, inda ya ce G-Fresh lafiyarsa kalau, don haka ya roƙi kotun ta sanya a kamo mata G-Fresh ɗin. A ƙarshe dai kotun ta umarci G-Fresh da bayyana a gabanta a mako mai zuwa. Bayan fitowa daga kotun, lauyan mai ƙara ya yi ƙarin bayani a kai.
Ni sunana Barista Abdullahi Tijjani Ibrahim, kuma ina kare Abba Ado Baba a wannan shari'a, wanda shine mai ƙara a gaban wannan shari'a.
To menene ya kawo ku gaban wannan kotu?
To a magana ta gaskiya, abin da ya kama gaban wannan kotu shine muna da ƙorafi kan wani Abubakar Ibrahim wanda aka fi sani da G-Fresh Al'amin akan ɓata suna da yawa wanda nake karewa ta amfani da social media ɗinsa, yana tsine masa da sauran abubuwa.
To misali, kafin ku zo kotu an ji wani guri ne ko kuwa?
Eh, an je Hizba kuma an yi zaman maki a Hizba, an yi zaman sulhu da Abba, wanda ni ne ma na kai Abba zama da aka yi na ƙarshe, aka yi sulhu akan cewa Abba ya ci gaba da mu'amala da matarsa, kasan da matar shi G-Fresh Sayyada Sadiya Haruna, kasancewa shi PA ɗinta ne, mai taimaka mata ne, sama da shekara 10 suna mu'amala ta kasuwanci da kuma yadda da amana tsakaninsu. So aka je gaban kotu, ganin wannan mu'amala ta shekara 10 gaban Hizba ba za a yanke ta ba, a ce an yanke ta lokaci guda auren zai iya samun matsala.
Gaban Hizba.
Shine aka yi maslaha akan cewar shi ya ci gaba da mu'amala da ita ta kasuwanci ba ta zuwa gidansa ko wani abu ba. Shine aka yi wannan yarjejeniya kan ya tsaya iya wannan inda aka tsaye da shi, kar ya je gidansa, amma su ci gaba da mu'amala ta kasuwanci ta WhatsApp. Aka rubuta aka ajiye, aka rufe kes a gaban Hizba, muka dawo. To alhamdulillah an yi yarjejeniya shi wannan ta Abba, sai kuma shi ma Al'amin Abubakar Ibrahim aka yi magana da shi kan cewar kar ya je ya saka hoton Abba a social media nasa, kasancewa Abba ba dan social media ba ne, jama'a ba su san shi ba, mutum ne mai mutunci wanda kuma yake kiyaye hududun layi, sannan mutum ne ɗan kasuwa mai mu'amala da kowa. To muna zaune sai muka tarar da bidiyo daga mutane daban-daban an turo mana, an sa hoton Abba ana tsine masa da sauran abubuwan da muka gani a wannan bidiyon.
Wanda ya bayuwar haka ya sa muka je gaban kotu muka shigar da ƙara direct criminal complaint a gaban kotu, wanda yanzu aka yi wannan zama.
Yanzu misali, me aka yi a gaban kotu?
Bayan an je Hisba na shigar da wannan ƙara, sai G Fresh ya koma Hisba. Ya koma Hisba ya sa aka kama Abba ba bisa ka'ida ba. Ina wannan magana ba bisa ka'ida ba, kuma an yi amfani da wani ɗan Hisba aka ci mutuncin Abba, aka yayata shi, wanda abin mun so mu yi shi tsakanin mu mu da wanda ranar farko da muka je ran Juma'a sai da na kai ƙarfe 1 dare a cikin hukumar Hisba muna neman ya za a ba mu shi beli, wanda ni na kai shi da farko kuma aka yarda da ni a Hisba, an san ni ina zuwa na kai shi. Ba a duba wannan ba, aka ɗaura Abba, aka kai mu har washe gari Asabar ƙarfe 11:11 na baro Hisba aka ba mu belinsa, shi ma da ƙyar da maƙyarƙyata kuma bisa wasu sharaɗuka. Wannan ya sa na ce an yi amfani da ofishin wani ɗan Hisba mai muƙami a Hisba an ci mutuncin Abba, kuma ba za mu ƙyale wannan ba, za mu shigar da ƙara duk inda ya kamata.
Yanzu kun zo kotu kun kawo ƙarar shi G-Fresh, amma me yasa ba ku haɗa da Hizba ba?
To a magana ta gaskiya mun riga mun shigar da wannan ƙara, wanda shigar da wannan ƙara shi ya baya har ai aka koma Hisba aka yi abin da aka yi kuma muka zo nan. To shi yasa mu shigar da Hisba ba a farko. Kuma yau an yi zama kotu, an zo za a gabatar, to sakamakon shi wanda ake ƙara bai zo gaban kotu ba, shine kotu ta ɗaga kuma ta halatta masa lallai sai ya zo a zama na gaba, wanda an ɗaga wani sati insha Allah za a zo a yi wannan.
To nan gaba za ku ƙara Hizban ne ko kuwa nan gaba?
Eh to insha Allah ai mun mayi, kawai dai za mu sanar da ita ne, mun mayi da shi wanda muke zargin an haɗa hannu da shi wajen cutar da wanda nake karewa. Duk mun shigar.
To ban sani ba, ka yi magana a game da cin mutunci da zarafi. Shin shi Freshin aka gani a bidiyo ko sautin murya yana faɗan wasu maganganu marasa daɗi akan shi wanda kake karewa ne?
To bidiyon sa ne shi yake yi, ya haɗa ya creating live video chat, sannan mutane suka hahau a cikin wanda suka hau ɗin ne suka yi mana recording na wannan abin da ya faru suka aka tura mana, kuma wani daga cikin mu ma da yawa sun gaggani dama.
To amma wani tabbaci kake da shi na cewar shin a Hisba ɗin akwai wanda aka yi amfani da ofishinsa wajen cin zarafi ko kuma yin rashin adalci ga shi wanda kake karewa?
To da farko dai shine shi wanda yake ya gayyace mu muje ya kirawo Abba da daddare cewar yana inviting ɗinsa, muka roƙi ya ba mu zuwa washe gari da safe, wanda ya ƙi yin haka, ya nuna lallai sai mun zo. Muka ba shi girma, muka ba ofis ɗinsa girma, muka je aka zauna aka tsaya aka jira G-Fresh ya zo. Da ƙarshe har mun tafi za a tafi da kawai kuma sai ya ce a ɗaure mu, ya tafi, ya tafiyarsa har ƙarfe 1 dare muna zaune muna jira, ya tafi ba tare da wani abu ba. Shine wannan abun. Kuma sannan da akwai wasu maganganu da ya gaya mana wanda suke tabbatar mana cewa an yi amfani da ofis ɗinsa ne.
To kamar shi bisa ga doka ita dama hukumar Hisba tana da damar da za ta kama mutum ta rufe shi a ofishinta ne saboda wani laifi da ya yi, ba kotu za ta gabatar da shi ba?
A ƙa'ida kotu za ta gabatar da shi.
To kai a matsayinka na lauya ka kalli wannan tsarewa da aka yi, wani mataki ka yi yunƙurin ɗauka?
Mun ɗauki mataki na shigar da ƙarar Hisba da kuma shi wannan jami'in da aka yi amfani da ofis ɗinsa wajen cin mutuncin Abba tare da yayata shi.
Yanzu wani ƙaran kuka fara yi tukuna hukumar?
Wannan ƙarar da aka ji yau ita ce ta farko, ita kuma waccan za a ji ta a gaba insha Allah, wadda muka shigar da hukumar Hisba.
To muna godiya.
Sai yan uwa, Allah muku rahama, wannan shine gabar da ake akai a yanzu game da rikicin G-Fresh da matarsa Sadiya Haruna. Abin tambaya a nan shine, me yasa muka yi magana akan wannan batu bayan tsawon lokaci da muka lazanci shiru ba mu ce komai akan batun ba? Kamar da muka ga muku a baya, muna ɗaukar irin waɗannan abubuwan a matsayin abubuwa marasa daraja da bai dace a ce muna tattaunawa a kansu ba. Sai dai wani lokacin irin waɗannan abubuwan sukan zo da abubuwan da ya kamata a ce an faɗakar, an ilmantar, wani lokacin ma wata fitina ta kunno wacce ake buƙatar a yi bayani akan wannan fitina ɗin a addinance. Yanzu ɗauko kes ɗin da aka riƙa zargin cewa ita ya kama ta da wani. Me ya kamata a yi a wannan lokaci? Ya kyauta a samu faɗakarwa daga kowane ɓangare. Na ɗaya, hatsarin da ke tattare da cin amanar aure. Na biyu, hatsarin da ke tattare da yin ƙazafi, domin komai na iya faruwa. Dole tsakanin shi da ita akwai mai gaskiya. Shi ya zo na ikirarin ya kama ta da wani, ita tana ikirarin ya mata sharri. A tsakaninsu dole Allah ya san akwai mai gaskiya, akwai mai ƙarya. Dole kowannensu yana buƙatar wa'azi da nasiha. Shi yana buƙatar a tsoratar da shi game da hatsarin da ke tattare da ƙazafi. In bai zo da shaidu huɗu ba, in shari'ar musulunci ake, za a masa bulala 80. Za a masa bulala ƙazafi inda ba matarsa bace, amma tunda mata ce ba mas'alar ta wuce ƙazafi, sai dai inda gaba ya dawo ya ikirarin cewa ƙarya ya mata. In ya ce ƙarya ya mata, to nan gurin shikenan wani hukunci ne daban. Wannan shine za a ce to za a iya bulala ƙazafi saboda ya tabbatar da cewa shi mai ƙazafi ne. Amma idan ya zo ya ce yana zargin ta aikata zina, har abin ya kai ga gaban kotun musulunci, to za a buƙaci ya doge cewa ta yi, ita kuma ta doge ba ta yi ba, to za su yi li'ani ne. Zai fito ya rantse so huɗu, Cewa ainihin wallahi tallahi ta yi zina, wallahi sai ya yi so huɗu. Cikon na biyar ɗin sai ya ce anna la'anatallahi alaihi in kana min al-kadhibin, tsinuwar Allah ta tabbata akan shi idan ƙarya yake. Ita ma daga ɓangaren ta sai ta zo ta ce wallahi tallahi ƙarya yake, wallahi tallahi so huɗu. Cikon na biyar ɗin ta ce anna ghadab wallahi alaiha in kana min as-sadiqin, fushin Allah ya tabbata akan ta inda gaske yake. Shi janibin sa an ce tsinuwa, ita kuma janibin ta an ce fushi. Idan muka duba abubuwan guda biyu, da fushi da tsinuwa, wanne ne yafi muni? Wa man yahlul alaihi ghadabi faqad hawa, duk wanda fushi na ya faɗa kansa ya halaka. To kaga kenan abu ne mai munin gaske shi wannan zargi din ko kuma ita kanta alfasha din, abu ne da zai kai ga halakar mijin in ƙarya yake da halakar matar idan ƙarya take. To bayan wannan rantsetseniya da aka tsakaninsu sai a raba auren alat ta'bid, ya zama da ba shi ba ita, babu aure a tsakaninsu har alƙiyama ta tashi. Wannan shine ka'ida. To ya rage na kuma idan mutum ya matarsa ƙazafin zina, ya zarge ta da zina, bai kai ga an je an yi li'ani ba, shin me hukuncin auren su? Daga yin wannan zargin auren ya mutu? Amsa a nan shine aure na nan, aure baya mutuwa har sai sun je sun yi wannan rantsuwar, ya rantse ta rantse. Idan ya je ya ce matarsa ta yi zina, aka zo da su gaban kotun musulunci ko gaban wani shugaba na musulunci, za a yi masa alƙalanci. Idan ta rantse shi ya kasa rantsewa, kaga za a masa bulalar ƙazafi ne, ruwanta ne ta ci gaba da zama da shi ko ba ta ci gaba da zama da shi ba. Da haka wannan ba zai kashe auren su ba sai idan duka sun yi rantsuwa, shikenan sai a raba auren alat ta'bid. Allah Ubangiji. A baya ga haka kuma ma dai yana daga cikin darasin da za a iya ɗauka a cikin wannan batu na G-Fresh da Sadiya Haruna shine tushen aure, yanda sakamakon auren zai kasance. Idan irin da aka gina aure iri ne mai kyau, to auren zai ba da yamayya mai kyau. Idan ba iri ba ne mai kyau, akwai matsala. Abin da nake nufi, duk auren da aka yi dan Allah, to insha Allah Allah zai albarkaci auren, fitintunu za su yi karanci a ciki. Ko da Allah ya kaddara auren rabuwa, ba ta hanya ta cin mutunci da sauran da cin zarafi ba. Tun farko an zargi cewa G-Fresh ya auri Sadiya ne saboda kwaɗayin abin hannunta, kamar da ita ma aka zargi cewa ta auri G-Fresh ne saboda kwaɗayin shaharar shafinsa a matsayinta na 'yar kasuwa, zai riƙa yaɗa abubuwa da suka shafi kasuwancinta a duniya ta shahara. Musamman mutum ne mai wauta, ya zo ya baranta sai abinsa a social media, mutane suna bin sa ana jin daɗi, wannan zai taimakawa kasuwancin ta haɓaka, za ta sami ainihin wato ko customers. To duka wannan, idan wannan zargin da ake haka ya nuna maka cewa duk abin da kai ba dan Allah ba ga ƙarshen sana. Abu na biyu, duk auren da aka gina akan sha'awa, shi sha'awa ce ta ɗebar, ita ma sha'awa ce, to shi ma bai fiya tasiri ba, albarka ba ta fiye shiga cikin wannan aure ba. Haka zalika duk auren da aka gina, ko da ana son juna tsakani da Allah, amma kuma wajen gudanar da auren, na ɗaya bikin auren, kai ita kanta soyayya da aka gudanar da ita, an kiyaye dokokin Allah a ciki. Da aka zo bikin auren an kiyaye dokokin Allah, bayan an yi auren sun ɗora kansu a cikin ku anfusakum wa ahlikum nara, akan turbar ku anfusakum wa ahlikum nara, ya nuna mata hanyar Allah, ta nuna masa hanyar Allah, ko an ɗora auren ne akan turba ta shagala daga fala. Ba shakka abubuwan da suka riƙa yi a social media ya nuna maka inda ya kamata ka saka amsa, ya nuna ina amsa ya kamata ka nemo amsa game da batun. Haka zalika duk mutumin da zai auri mace ya zama na kyanta ne ya ruɗe shi, bai duba tarbiyyar ta, addinin ta ba, kawai zalla kyau ne ya ruɗe mutum, to ƙarshen abin kenan. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya. Kullum mu'jizar manzon Allah tana ta bayyana cikin abubuwan da ke faruwa a cikin zamani. Manzon Allah yana cewa mai ana auren mace dan kuɗi ko dan kyau ko dan mulki ko dan dangantaka. Annabi ya ce alayka bi zatid din, ka zaɓi mai addini. Ba a hana ka ce sai kyakkyawa ba, amma kyakkyawa ta zama mai addini. Ba a hana ka ce mai kyan ma dole ta zama 'yar masu kuɗi ba, to amma dai ka kuma sa sharaɗin da ya zama dole shine mai ta kasance mai addini ba. In ka so kana iya cewa ko da tana da addini, idan bata haɗa siffa kaza ba, zan iya haƙura da ita in nemo wacce ita ta haɗa addinin da wancan. Zaka iya yin haka, addini bai haramta maka ba, amma dai abin da aka fi so dan adam kada ya zafafa, kada ya dogon mace mai tarbiyya ko da bata kai matuƙa a kyau ba. Ba kuma an lazumta dan adam ya auri macen da bata kwanta masa are ba. Ka zaɓo wacce ta kwanta ma are, amma kada ka ce sai kololuwa, domin kowa idan aka ce kololuwa zai zaɓa, to ba wanda zai auri wata mace a duniyar nan sai dai auri macen aljanna. Kamar da isu ma mace in suka ce kololuwa suke nema, ba wacce za ta auri namiji sai dai namijin aljanna. Saboda duk inda ka kai da lissafi to sai kaga wanda ya fi wani. Haka Allah ya tsara duniya. A aljanna ne ake kore komai da komai. Dan haka muke kira ga mutane a riƙa nutsuwa wajen neman aure, a duba, a ɗauki shawarar manzon Allah subhanahu wataala mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira, ya kare mu daga fitintunan zamani, ya tsare mana mutuncin mu. Wa sallallahu barka ala nabiyina.